وعلمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 18 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 12 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiyya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 24 cikin wannan sura mai albarka, suratul Nisa. Yau za mu tashi farkon aya ta 25. Wannan littafin da ke hannuna wani littafi ne mai suna Du'a'u Ganjul Ard. Du'a'u Ganjul Ard a rubuce yake cikin harshen Larabci da Turanci haɗe da juna, addu'o'i ne ya kunsa a ciki. Mai shi yake tambaya asali ko ingancin littafin. Na duba littafin, dama an taɓa mun tambaya a kan shi, ina jin ko a Kano ko a Kaduna ko a Bauchi, na manta. Amma dai addu'o'in da ke cikinsa babu ɗaya da ta tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka iya samun kila ɗaiɗaikun kalmomin, a samu kalmomin da suna cikin asma'ullahi husna, kamar lafazin Allahu da lafazin Al-Karimu da lafazin Al-Awwal da lafazin Al-Akhir da lafazin Al-Zahir Al-Batin Al-Muta'al. Ka iya samun waɗanda kuma kwata-kwata ba su inganta ba, irin su Al-Qadim, irin su Al-Baqi, irin su wane ne gashi nan da sauransu. Da haka dai littafin wannan bai inganta ba, ingantacce ba ne ba. Duk mutumin da yake son ya samu zikirai ko addu'o'i da zai roki Ubangiji ta'ala bukatarsa da su, ko zikirai da zai ambaci Allah da su don ya samu lada, sai ya tuntuɓi hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Bukhari ko cikin Muslim ko cikin kutubus sunan, wato sunan Abi Dawud da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah da sauran littattafan sunna ingantattu. Ko ya samu littattafan da aka harhaɗa irin waɗannan zikirai da aka ciro aka kalato su daga ingantattun littattafai, irin su al-Azkar na Imam Nawawi, irin su Tuhfatu Zakirin na Imam Shawkani, irin su Al-Kalimu Tayyib na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da sauran makamantansu. Amma dai Ganjul Ard bai inganta. Jiya mun tsaya a ƙarshen faɗin Allah ta'ala daga ayar wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum har ya zuwa inna Allaha kana aliman hakima. Bihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 18 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 12 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiyya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 24 cikin wannan sura mai albarka, suratul Nisa. Yau za mu tashi farkon aya ta 25. Wannan littafin da ke hannuna wani littafi ne mai suna Du'a'u Ganjul Ard. Du'a'u Ganjul Ard a rubuce yake cikin harshen Larabci da Turanci haɗe da juna, addu'o'i ne ya kunsa a ciki. Mai shi yake tambaya asali ko ingancin littafin. Na duba littafin, dama an taɓa mun tambaya a kan shi, ina jin ko a Kano ko a Kaduna ko a Bauchi, na manta. Amma dai addu'o'in da ke cikinsa babu ɗaya da ta tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka iya samun kila ɗaiɗaikun kalmomin, a samu kalmomin da suna cikin asma'ullahi husna, kamar lafazin Allahu da lafazin Al-Karimu da lafazin Al-Awwal da lafazin Al-Akhir da lafazin Al-Zahir Al-Batin Al-Muta'al. Ka iya samun waɗanda kuma kwata-kwata ba su inganta ba, irin su Al-Qadim, irin su Al-Baqi, irin su wane ne gashi nan da sauransu. Da haka dai littafin wannan bai inganta ba, ingantacce ba ne ba. Duk mutumin da yake son ya samu zikirai ko addu'o'i da zai roki Ubangiji ta'ala bukatarsa da su, ko zikirai da zai ambaci Allah da su don ya samu lada, sai ya tuntuɓi hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Bukhari ko cikin Muslim ko cikin kutubus sunan, wato sunan Abi Dawud da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah da sauran littattafan sunna ingantattu. Ko ya samu littattafan da aka harhaɗa irin waɗannan zikirai da aka ciro aka kalato su daga ingantattun littattafai, irin su al-Azkar na Imam Nawawi, irin su Tuhfatu Zakirin na Imam Shawkani, irin su Al-Kalimu Tayyib na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da sauran makamantansu. Amma dai Ganjul Ard bai inganta. Jiya mun tsaya a ƙarshen faɗin Allah ta'ala daga ayar wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum har ya zuwa inna Allaha kana aliman hakima. Yau za mu tashi wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha muhsanat. Bi allati
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف، وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
Ubangiji ta ce wa man lam yastati minkum qawlan, cikin ku dukkan wanda bai sami yalwar dukiya ba, domin lafazin as-qawl yana nufin as-sa'atu wal gina, wadata, yalwar dukiya. Cikin ku duk wanda ba yadda yalwar dukiya an yanki al-muhsanat, da zai iya auren al-muhsanati, ya'ya al-mu'minati waɗanda suke mummunai, wato ya'ya ba ku yangi ba, sannan kuma mummunai. Fa mimma malakat aymanukum, to ya halatta ya aura daga abin da daman ku ya mallaka, min fatayatikum almu'minat, cikin kuyanginku waɗanda suke na mummuni. Abin nufi ba shi halatta ɗa ya auri baiwa sai lokacin da ya rasa abin da zai auri ya. Hikimar da ke cikin wannan shine idan ka auri baiwa sai ya kasance kun haihu da ita, dan da za ta haifa kaga aiki ba ɗa ba ne, shi ma bawa ne, zai bi mahaifiyarsa. Ina fata an fahimta. To kuma hikimar addinin musulunci an buɗe ƙofofi na samun yanci sama da ƙofofi na bauta. Ita bauta amrun tari'i, wani abu ne da bujurowa yake. Sakamakon yaƙi bauta take faruwa. Idan kun ci mutane da yaƙi sai ku mulke su bayan ku. Daga nan gurin kuma idan ka mallaki mutum a matsayin bawa ta fuskar yaƙi ko jihadi, ya halatta ka sayar da shi, shi ma wanda ya saya ya halatta ya sayar da shi. Kaga hanyar samun ko tabbatuwar bauta ɗin guda ɗaya ce, amma hanyoyi na samar da yanci a cikin musulunci suna da faɗi da yawa. Dan an nuna maka manufar ba shine bautar da mutane ko tursasa su ba, wato ƙofofin yanci ɗin sun fi yawa sama da ƙofofi na tabbatar da bauta. Ina fata an fahimta. Idan mutum yayi kisan kai, daga cikin al'amuran da zai akwai yanci. Wa man yaqtul mu'mina wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Farkon abin da mutum zai kenan na kafara, sai in ya rasa sannan zai azumi wata biyu a jere, amma in ba haka ba yantar da bawa mu'mini. Haka idan mutum yayi zihari zai yantar da bawa mu'mini. Haka idan mutum yayi rantsuwa kafara ta kama shi, nan ma zai yantar da bawa mu'mini. Haka idan mutum ya sadu da iyalinsa da ranar cikin azumin watan Ramadana, cikin sunofin kafara da zai yi zai yantar da bawa mu'mini. Ashe kaga kofofin samun ne yanci sun fi yawa a cikin musulunci sama da kofofin samun bauta. Sannan jerin ayoyin ya zo da banƙaye, domin na farko sai aka yi bayanin mata da suke haramun akan ku. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafurar rahima wal muhsanatu minan nisa. Wadannan duk haramun illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Sai kuma aka ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halatta muku duk waɗanda ba sa cikin 10 ɗin nan da aka ambata a baya ko aure su.
An tabtagu bi amwalikum, ku bayar da duk abin da kuke so ku bayar na dukiya a matsayin sadaki. Dan haka ba iyakance sadaki ba ta fuskar yawa. Mai bayar da 5,000, mai bayar da 10,000, in ma an ce 100,000 ne kake da ikon bayarwa ka ɗauka ka bayar a matsayin sadaki, ya halatta. An tabtagu bi amwalikum, babu iyaka ta fuskar yawa, haka babu iyaka ta fuskar kaɗan bisa ga zance mafi inganci. Yadda aqallu sadaqi la hadda la, haka kuma aktsaru sadaqi la hadda lahu, zance mafi inganci kenan. Muhsinin ghayra musafihin, kuna masu ƙoƙarin katangance kanku, ba zina za ku ba. An gane ko? Fa mastamtatun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida wala junaha alaykum fima tararaytum bihi min ba'd al-fariida inna Allaha kana aliman hakima. Wannan ƴaƴa da za ku aure ki, ka'ida idan ta ya tashi yin aure ya auri ƴa, to kuma sai kasance baka da hali na ƴa, baka da sadaki na auro ƴa, shine wa man lam yastati minkum qawlan, wanda cikin ku baya da wadata da yalwa sai ya bayar da sadakin ƴa ya aura. An yanke almusanat mu'minat, wato da zai auri ƴaƴaye mummunai, amin ma malakat aymanukum min fatayatikum mu'minat. To ba za a ce wato ainihin ba zai aure ba sai zauna a haka, sai je auro ku yanga din ya yayya. Wa min ma malakat aymanukum, sai je auro ku yanga cikin abin da daman ku ya mallaka, min fatayatikum mu'minat, cikin wato ainihin ku yangin ku waɗanda suke mummunai, wato ba kitabiyya ba kenan. In ya tashi aure ba zai auri baiwa wadda take kirista ko bai yahudiya ba, sai dai baiwa mu'mina, saboda min fatayatikumul mu'minat. Lafazin fatan ana nufin saurayi, a wani lokacin fatan ana nufin bawa, kamar yadda fatatun ana nufin budurwa, a wani lokacin kuma ana nufin wato baiwa. Shi yasa manzon Allah ce cikin ku wanda ke da bawa mace ko namiji, kare ce abdi ko amati, sai dai ce fataya wa fatati. Eh, a madadin yayi amfani da kalmar abdi wajen jingina bawan zuwa gare shi, ko amati wajen jingina baiwa zuwa gare shi, sai ya ƙyale wannan kalmomin sai ya amfani da kalmar fataya in namijin ne, fatati in ta mace. Kaga lafazin fata wato yana ɗaukar wannan ma'anar kenan. Min fatayatikum mu'minat. Allah ce wallahu a'lam bi imanikum. Da aka ce ku je ku aure baiwa wadda take mummuna, to ai kila wata ce ƙarya take mummuna ce. Sai Ubangiji ya ce ku dai zahirin za ku lura da shi, amma baɗinin ba ku ku gano ba. Allah shine mafi sanin imanin da bawa da ɗan, duk wanda ya da'awar imani za mu gini ne akan zahiri, tunda ba mu san abin da ke cikin zukata ba. Zahirin za mu kalla maganganunsa da ayyukansa, su za su nuna mana imani dan mu yadda, ko kuma su nuna mana rashin imani dan mu yadda, amma hakikanin abin da ke cikin zuciya wannan sanin sai Allah shi kadai, shi kadai ne alimun bi zati sudur. An gane ku? Ubangiji ta Allah ce ba'dukum min ba'd, sashin ku ƴan uwan sashi ne, ko abokanan haɗin sashi ne, ko dangin sashi ne, kalma ta imani ta haɗa ku, mazan ku da matan ku. Fankihu hunna bi izni ahlihinna, ku aure su da izinin ahalin su. Wannan shine sharadi na biyu. Lokacin da mutum zai auri kuyanga ko baiwa, to lokacin da zai auri baiwa dole sai da sharadi na biyu, sai da sharuɗa guda biyu. Sharadin farko, lam yastati minkum qawlan, baya da wadata. Sharadi na biyu, izna ahlihin, sai mai baiwar ya yadda ba ka, inda yadda ba ka ba za ka zo kai ka ba da sadaki ka gama ta. Ina fatan kun fahimta. Wato shine fankihu hunna bi izni ahlihinna. Sai Allah ce wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, sai ku ba su sadakokin su ta hanyar da ta dace. Kullum abin da ake kira bil ma'ruf, mace mai siffa iri kaza, ilimi iri kaza, matakin fahimta da takardar shaida iri kaza, me ya kamata irin ta a bata sadaki? Shine bil ma'ruf. Kar a bayar da abin da za a ji kai wannan yayi yawa, kar a bayar da abin da za a ce kai wancan kuma ai an ba bai kamata a ce sadakin ta. Shine bil ma'ruf. Wato abin da a urfi mutane ba za su ji sun yi inkari ba. Ya an ce sadakin wancan 20,000, mutane ba za su ji sun yi inkari ba. Ya an ce sadakin wancan 100,000, mutane ba za su ji sun yi inkari ba. Shine bil ma'ruf. Ina fata an fahimta. Yanzu da aka kawo mace wadda ba ta da kowane irin karatu, yadda aka haife ta tun daga ciki haka take, ba sabon abu da ta samu a duniya na fahimta, ko karatun addini ko na zamani, haka kawai ba ta san komai ba. Sai kada an ce sadakin ta naira 100,000, kaga sun ce 100,000, ma'ana ita ko asuwa har 100,000, ko ba haka ba? Amma idan aka ce a gata da ilimi, gata da kaza, gata da kaza, gata da kaza, da an faɗa sai ka ne a ce a ai mun san arina wannan ai ta ce. To shine bil ma'ruf. Wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf muhsanatin ghayra musafihat, wato suna tsararru su matan, tsararru masu kare kansu, ba masu ba fasika ba kenan, Ghaira musafihatin, ba masu zina ba, wala muttakhizati akhdan, haka ne ko? Sannan ba waɗanda suke riƙan farka a ɓoye ba. Wato farka shine abokin yin zina a ɓoye. Don su a lokacin jahiliya zina suke iri biyu. Akwai ta zahiri waɗanda suke albazaya, wanda karuwai suke kafa tuta suke a ƙofar gidajensu, duk wanda ya ga tuta ya san gidan karuwa ne kawai sai shi. Akwai kuma waɗanda su sun yarda a yi zina amma ba da kowa da kowa ba, ya keɓance wata guda ɗaya wanda ita ma ruwanta da kowa, ita ma ta keɓance wani guda ɗaya wanda shi ba ruwanta da kowa, tunda a ɓoye ne mutane ba su sani ba sun ce babu laifi. Shine Allah ke cewa la taqrabul fahisha ma zahara minha, da ta zahirin da ta batinin duk laifi ce, kar a kusance ta inji Allah ta'ala. Ina ba ta an fahimta. To shine da Allah ce gaira musafihatin, ba waɗanda suke zina ta sarari kowa ya sani ba, haka kuma wala mutafizati akhdan, ba waɗanda suke da abokanan fasikanci a ɓoye ba wanda babu wanda ya sani sai su junan su, wannan ma duk bai halatta ba. Duk zina kan ai zina ce, sawa'un an yi ta a ɓoye an yi ta a bayyane, hukuncin ta dai a wajen Allah haram. Ma'ana dai lafazin almuhsanatu yana ɗaukan ma'anoni guda uku. Almuhsanatu yana zuwa da ma'anan almutazawwijat, sannan almuhsanatu yana zuwa da ma'anan alhara'ir, masu yanci, ƴaƴa ba bayi ba. Sannan almuhsanatu yana zuwa a ma'anar al'afifa, tsararru, kamammu, waɗanda suka kame kansu ba sa fasikanci ba sa zina. Kaga wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Kaga al muhsanatu nan al mutazawwijat. Wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al muhsanati al mu'minat. Kaga nan al muhsanat na nufin al hara'ir, ya'ya ba bayi ba. Sannan muhsanatin ghayra musafihatin wala mutakhizati akhdan ana nufin afifat ghayru zawanin wala mutakhizati akhdan. Wato kaga lafazi ɗaya ya ɗauki ma'anoni daban-daban cikin Alƙur'ani, ya danganci ka kalli a jerin da aka kawo kalmar kafin ka tantance ko ka fayyace ma'anarta. Allah ce fa iza uhsinna, idan an riga an katangance su, su waɗannan bayi din da aka ce ku aura. To menene uhsinna a nan gurin? Idza zuwijna, idan an riga an musu aure. A wata kira'a fa iza ahsanna, idan sun riga sun shiga musulunci, ma'ana sun tsare jinin su da dukiyarsu. Fa in ataina bi fahishatin, idan suka aikata wata alfasha, fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati min al'azab. To abin da za a yi musu na azaba shine rabin abin da ake wa ƴaƴa. Kaga almuhsanat a nan kuma ya sake dawowa da ma'anar ƴaƴa, ba waɗanda suke koyi ba. Ma'ana idan bawa yayi zina sai a yi masa rabin ukubar da ake wa ɗa, idan baiwa sai zina sai a yi masa rabin hukumar da ake wa ‘ya. Shine ma'anar fa'alaihin na nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Ina fata an fahimta. To ya tabbata cewa idan ƴaƴaye suka yi zina, ɗaya daga cikin biyu ne, ko su zanto masu aure ko marasa aure. Idan marasa aure ne suna cikin suratul Nur, sai a musu bulala ɗari ɗari. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Wato kowanne bulala 100 za a yi masa, budurwa bulala 100, saurayi bulala 100. Idan kuma ya kasance sun taɓa yin aure, hukuncin suna nan cikin aya da muka karanta jiya, muka ce mansukhar tilawa lakinnaha sabitatul hukmi. An shafe tilawar ta, babu ita a Qur'ani, amma hukuncin tunanin tabbata cikin musulunci. Don haka Umar dan Khattab ke cewa wallahi mun karanta ta, mun haddace ta, mun fahimce ta, daga baya ne umarni ya sauka cewa a shafe karatunta, amma hukuncin tunanin cikin musulunci. Kada lokaci ya tsawo wani ya zo ce babu jifa a cikin musulunci. Umar dan Khattab, hadisi nan cikin Bukhari, ya ce kar wani ya dogon kwana ya zo ce mun duba cikin Qur'ani babu inda aka ce a jefe, sai dai ayi bulala kaɗai. Yace mu kan mun karanta mun haddace, manzo Allah ne ya ce mu shafe, muka shafe. Yace manzo Allah ya jefe, mun jefe, ya yi bulala, mun yi bulala. Kar wani ya zo nan gaba ya zo ce ba zai bulala ba zai jefe. Shine ayar da makaranta a shekhu wa shekhatu idza zanaya farjumuhum albatta nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Ayar tana nan cikin Sahih Bukhari, a rubuta cikin hadisi. To dan haka kenan wannan shine hukuncin su. To ya kenan wannan shine hukuncin bayi. Fa iza uhsinna, in mun ɗauki kirar uhsinna an musu aure kenan. In mun ɗauki kirar ahsanna, fa iza ahsanna, idan ko suka musulunta, Fa in ataina bi fahishatin, to in suka zo da wata alfasha ta zina, fa alaihin nisfu ma al muhsanat min al azab, to za a yi musu rabin abin da ake wa ƴaƴa na uquba, na azaba. To ai kowa ya san rabin abin da ake wa ƴaƴa idan an tashi bulala ba wahala, kowa zai gane. Bulala 100 sai a musu nawa in bayi ne? 50 50. To amma inda aka ce ba namiji da ya taɓa yin, da yake mai aure da ya zina da kaga za a jefe shi, ta macen ma za a jefe ta in ta taɓa yin aure kuma ga ta ƴa. To so kuma ku yanzu menene rabin jifa? Tunda dai an jefe mutum kashi za a yi, menene rabin kisa? Sai malamai suka ce alqatl la yataba'at, shi kisa baya da rabi, sai dai kisa kawai kaulan wahida, ko kisa ko rashin sa, amma yana da rabi? Baya da rabi. To tunda baya da rabi, yaya za a yi da shi? Shine suka ce sai a ɗauki daga abin da yake baya da rabi zuwa ga abin da yake zai iya yiwuwa ya samu rabi, shine me? Bulala. Da haka hukuncin baiwa ta yi aure ba ta yi aure ba, hukuncin bawa ya yi aure bai yi aure ba, in dai ya yi zina bulala 50. Su ba bambanci tsakanin wanda ya aure da wanda bai aure. Ina fatan kun fahimta. Bulala 50 50. Haka manzo Allah ya tabbatar cikin hadisi a alƙur'ani. Kuma kaga shi aka saukarwa da alƙur'ani, shi kuma yafi kowa fahimtar alƙur'ani. Haka sahabbai suka fahimta daga gare shi. Da zarar mutum ya kawo wata gurguwar fahimtar sa yanzu dan ya amfani da fahimtar wajen soke ayat da suke ayi jifa, ka san kawari suna amfani da wannan, da su da waɗansu daga cikin mu'tazila da dai masu ra'ayi irin na alqur'ani wanda suke cewa ba ruwansu da hadisi, sukan yi amfani da wannan damar sai su ce mu ai mun leka cikin alqur'ani mu ga ayat da take a jifa, dan haka bulala kawai za a yi. Kuma babbar ma hujjar mu na cewa ai ba yadda za a yi jifa sai dai bulala a duniya, dan gashi Allah ya ce idan bayi ne ai musu rabin abin da ake wa da ka ko kisa ba ya da rabi, bulala ce take da rabi. To amma ga ka'ida Allah madaukakin sarki ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya dorawa da sai abin da zai iya. In Allah ya ce maka yi kaza sai ka kasa yin wannan abin, to sai ka yi abin da yake makamancin sa ko kusa da shi a madadin sa. Allah ya ce tsaya a cikin sallah ka kasa tsayawa sai ka yi a zaune. Allah ce zauna kai sallah a zaune saboda uzuri, sai uzurin yayi ƙarfi har sai ka kwanta sai kai sallah din a kwance. A lokacin da kai da wanda ya a tsayen duk hukuncin ku ɗaya, ladan ku ɗaya bai fi ka lada ba. Ina fata an fahimta. Inda ake samun fifikon lada shine sallar nafila ta dare, ya halatta ka yi a tsaye, ya halatta ka yi a zaune. In kana kiyamul laili ka gaji ka zauna. Ina fata an fahimta. Sai dai fa in kana bayan liman kaga dai dole zaka tashi kai, amma liman a cikin kiyamul laili ya gaji sai ya zaman sa, yayi ta raraka tilawarsa a zaune. Lokacin da ya kusan yin ruku'i sauran aya uku sai tashi tsaye ya karasa aya uku ya ruku'i. Ya halatta, haka manzo Allah ya wani lokaci sallallahu alaihi wa sallam. Idan kuma liman ya zauna dole ma musu zauna gaba ɗayan su. To a nan gurin ne a wajen sallan nafila wanda aka ce ka iya a tsaye ka iya yin a zaune, malamai sun yarda wanda ya zauna to yana da rabin ladan wanda ya tsaya. Amma in a wajen sallah ta farilla ce uzuri ya sa ka zauna ba ka iya tashi tsaye, uzuri ya sa ka kwanta ba ka iya sallah a zaune, to da kai da wanda ya a tsayen da wanda ya a zaune da wanda ya a kwance ba su ji cikin sallah, da kowa ya sauke farilla yana da ladan farillin da yake. Fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Allah ce zalika liman khashiya la'anata minkum. Zalika, wannan lafazin zalika ismul ishara yana koma zuwa ga me? Alal hakika yana komawa ne zuwa ga auren kuyanga ko baiwa da sharuɗan can guda biyu da muka ambata. Na farko adamu tauli, na biyu iznu ahlihinna, wato baka da abin da zaka auri ya sannan kuma ubangidanta ko mai mallaka ya yarda ka aure ta da izinin sa kenan. Shine Allah ce zalika, wannan auren da aka halatta muku na cewa ku je ku auri ku yangi, to ba fa shine asalin hukunci ba, ƴaƴa ya kamata, amma an halatta muku shine saboda me? Liman khashiya la'anata minkum, ga wanda ya ji tsoron matsatsi da kunci a cikin ku. Lafazin al'anatu yana nufin almashaqqa, ma'ana ga mutumin da yake cikin gwauranci kuma lalle lalle yana jin tsoron idan har bai samu abin da zai mallaki ya ba to zai faɗa cikin zina, sai aka sassauta masa to ka je ka auri wato ko da baiwa da ka faɗa cikin zina har gara ka auri baiwa din, idan ya so duk ƴaƴan naka su zama bayi ya fi sauƙi. Shine zalika liman khashiya la'anata minkum, wannan fa ga wanda ya ji tsoron mashakka ko wahala a cikin ku, domin shine al'anatu, azizun alaihi ma anittum law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walau sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha azizun Hakim. Duk al'anat a nan yana nufin wahala, kunci, matsatsi. Wa an tasbiru khairul lakum, Amma ina ma za ku yi haƙuri kar ku aure bayi, ku jure ku cije, khairul lakum fi muku alheri. Ku jure ku cije har sai kun samu sadakin da za ku auri ya, khairul lakum fi muku alheri. Wallahu ghafurur rahim. Ubangiji ta'ala mai gafara ne, Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai jin kai ne. Kaga a nan gurin duk kwaɗayin musulunci ne wajen tabbatar da mai yanci. Ku duba yadda musulunci ke damuwa wajen yancin bil adama, dan adam ya ci gaba da zama ɗa kare zama bawa. Duk da cewa fuskar yanci da bauta yana ɗaya daga cikin abin da yau marubuta daga cikin kafirai orientalist waɗanda suke marubuta na ƙasashen Turai, yana daga cikin abin da suke aibata musulunci, cewa musulunci yana ya tabbatar da bauta, amma sun manta da cewa ƙofofin yanci sun fi yawa sama da ƙofofin bauta. Ai ba mai tursasa wa ɗan adam da gallaza masa da wahalar da shi irin baturen yammacin duniya ko baturen Amerika. Dan wane ne ya kirkiro abin da ya kirkiro kuma yana tsoro shi da kansa, ballantana ba wani ba shi ba irin su. Ba su suka kirkiro makaman nukiliya ba, kuma suka fi kowa tsoron makaman nukiliya. Motar da jahilci ba ma ya saba musan makaman nukiliya ba ko tsoron sa muna ji. Amma su suke cikin tashin hankali yanzu in suka ji wani zai mallaka. Ka danna wani dan botun ɗaya, mutane wato dubban mutane su mutu. Akwai rashin imani irin wannan? Gaba ɗaya yaƙoƙin da annabi da yaƙin Badar da yaƙin Uhud da Ghazwatul Ahzab da Banu Qainuqa da Banu Nadir da Quraiza da Al-Muraisi da dukkan waɗansu yaƙoƙi da manzo Allah har wanda khulafa'ur rashidun suka yi, ka lissafa alƙalumma na adadin mutanen da suka kashe, ba su kai adadin mutanen da suka mutu ba lokacin da Amerika ta jefa bom ɗinta a Hiroshima da Nagasaki a lokacin yaƙin duniya na biyu. Ɗaya kawai bom ɗaya na nukiliya suka jefa sun dammara dukkan mutanen da aka yi hasara a lokacin annabi da lokacin khulafa'ur rashidun. Shekara 23 ta annabci da shekara 30 cif ta khulafa'ur rashiduna, 53 ba su kai adadin mutanen da Amerika ta kashe cikin awa ɗaya ba. Amma saboda doki mai baki ya fi gudu sai su tafi. Saboda doki mai baki ya fi gudu. Yakin Badar gaba ɗaya mutum 70 aka. Amerika a yanzu shigar ta Iraki mutum nawa ta kashe? A Vietnam mutum nawa ta kashe? A Cambodia mutum nawa ta kashe? A duk inda ta je ta yi cin zali ta kafa base mutum nawa ta kashe? Ba za su kirgu ba. Amma saboda dokin mai baki ya fi gudu su suke da kafar watsa labarai, su suke da CNN, su suke da wacece News Watch wata tsiya ne, su rubuta su ba da hoto su faɗa a rediyo kowa ya ji. Shikenan sai muka yi shiru har ma sai muna jin an ci mu da yaƙi. Mu muna ƙoƙarin mu ce a musulunci ba kaza, muna ƙoƙarin sai mun kwaskwari mantar da musulunci ya dace da shi. A madadin mu faɗi haqa'iq tarihiyya, ababe wanda ke zo na tarihi ke ba da shaida akan ne su faɗa mana alƙalin mu mutanen da suka kashe, mu faɗa alƙalin mu mutanen da aka kashe a yaƙi a jihadin musulunci. Sannan kuma wanda aka kashe da sunan ya kafirce mu Ubangiji, shi wanda ya halicce shi fa ya samar da shi daga babu, ya saukar da ruwa dan shi, ya fitar da tsirrai dan shi, ya turo masa da manzo, ya saukar masa da littafi. Duk da haka ya taurin kunne ce naki, sai wanda ya masa haka nan ya yi umarni sai a kama shi ko a kashe shi ko a maishe shi bawa. Dan Allah da yake a mayar da shi bawa kar a kashe shi, gata ya masa ko kuma rashin gata. Da dokar sama musulmi suka kama duk da suka mayar da shi bawa, amma da dokar ƙasa ta zalunci Amerikawa suka mayar da bawa duk wanda suka mayar da shi bawa. Biki suka yi cin zali, ba ƴanci zali ba ne kawai suka ji suka kori Indiyan daji daga filin noman su suka ƙwace cikin rauna. Amerika gaba ɗayanta hatta ƙasar da suke zaune haramiya ce, al'ardul maghsuba ce, ƙasa ce wadda kwatanta aka yi da ƙarfin tsiya, wanda waɗansu fuka suka ce bai halatta kai sallah a ciki ba, al'ardul maghsuba. Kasar ƙwace, fulotin ƙwace, gidan ƙwace, bai halatta kai sallah a ciki ba. In kai sallah ba ka da sallah sai ka fita gida na halal malak wanda ba ƙwace ake ba. Amma saboda dokin mai baki ya fi gudu sai su ta faɗin duk abin da suka gana. Amma ka duba wannan dokoki da mun karanta cikin waɗannan ayoyi guda biyu kaɗai, irin yadda suka fayyace mana adala ta addinin musulunci. Kafin mu ƙetare wannan aya, ayar jiya, ‘yan shi'a suna kafa hujja da wata gaba a cikin ta duk tabbatar da auren mutu'a, inda Allah ce fa mastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida. Ma'ana waɗanda kuka ji daɗin zama da su cikin mata, fa'atuhunna ujurahunna fariida, to sai ku ba su ujurahunna ladan su faridatan wanda yake wajibi. Sai suka ce al-istimta nan gurin yana nufin nikahul mutu'a ko zawajul mutu'a. Zawajul mutu'a shine an-nikahu ila ajalin, yin aure zuwa wani lokaci sananne. Mutum ya ce na aure ki nan zuwa sati ɗaya bisa ga sadaki ₦5,000, In sati ɗaya ya wuce ba ma sai ya ce na saki ba, kawai aure ya mutu shi da kansa. Temporary marriage. Shi a suka kafa hujja da wannan gaba a nan. To a hakikanin gaskiya auren mutu'a a farkon musulunci halal ne. Sahabbai sukan samu kansu cikin matsatsi idan sun je yaƙi wata ƙasa. Kwana da kwanaki ba su dawo gida ba, gwauranci ya dawo mutum, sai aka ba da izini ka bayar da riga a matsayin sadaki ka auri wanki kwana 2 ko kwana 3, ka bayar da atamfa ɗaya, ka bayar da zani ɗaya, ka yi auren kwana 7 ko kwana 8. Shikenan sai ka ba da, sai a ce na aure ki bisa ga wannan atamfar ko turmin atamfar ko yadi 5 kwana 5. Shikenan in kwana 5 suka yanke ba sai ka ce na saki ba, ta riga ta saki. A farkon musulunci haka yake. Ko waɗanda suka tafi kasuwanci wani gari sun bar iyalin suna jin tsoron su faɗa cikin zina, sai aka halatta musu auren mutu'a. Daga baya sai manzon Allah ya haramta shi har sau biyu. Na farko a gazwatu Khaibar shekara ta 7 bayan hijira. Na biyu a fatahu Makka, bayan an zo an yi fatahu Makka an buɗe Makka a shekara ta 8 ko ta 9, manzon Allah ya sake haramta wato auren mutu'a. Cikin hadisin Muslim ya ce huwa haramun, huwa haramun, huwa haramun ila yawmil qiyamah. Yace haram ne, haram ne, haram ne har ya zuwa ranar tashin kiyama. Ma'ana in ma mun ɗauki wannan aya fa mastamta'tum bihi min hunna, waɗanda kuka yi aure na ɗan lokaci da su, fa atuhunna ujurahunna fariida, to ku ba su sadakin su wanda yake na dole ko ladan su na dole. In ma mun ce auren mutu'a take nufi, iyakantaccen aure mai lokaci mai gajeren zango take nufi, to a taƙaice ayar dai an shafe jikin ta, ballantana ba wannan take nufi ba. Abinda take nufi da al-istimta'u a nan gurin shine saduwa da matarka a matsayinka na mace. Wannan saduwar ce da za ka yi da iyalinka a matsayinta na matarka, a matsayinta na matarka shine ya wajabta maka ba ta sadakin. In ma da ka ba da rabi an yi jinga da kai, in har saduwa ta faru ko da ka sake ta dole sai ka cika rabin. In ma da baka ba da ko kubo ba, an yi magana cewa an ɗaura auren wani da wanci bisa ka sadaki ₦20,000, amma bashi zai biya nan gaba. Bayan saduwarku sai kuma ka zo ka sake ta, dole tana binka bashin wannan sadaki. Famastamta'tum bihi min hunna, saboda abin da kuka mori da shi a jikin su mata din, fa atuhunna ujurahunna fariida, ko ba su sadakin ku dole suko ko kuma gaba ɗaya in bashin yake muku gaba ɗaya. Ayar abin da take nufi. Amma shi a cikin makala sun ce ujurahunna, ai tunda aka ce ajaru to wannan ya nuna ba sadaki ba ne ba, domin sadaki sunansa as-sadaqu ko al-mahru. Allah ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, haka suka faɗa. To amma sun manta da cewa da as-sadaqu da as-sadaqatu da al-mahru da al-ajru dukkan su suna yin sadaki a cikin Qur'ani ko cikin hadisi. An gane ko? Allah ce wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu min al-mu'minati wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna. A can gurin kuma auren mutuwa yake magana, amma Allah ya sa masa suna ajar, irin yadda ana ya sa masa suna al-ajru, al-ujur jam'i na al-ajru. Ina fata an fahimta. To sai aya ta gaba Allah ya ce
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. الله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Ubangiji ta'ala ce yuridullahu li yubayyana lakum, Allah yana son ya bayyana muku dokoki da tafarki na shiriyar ku, wa yahdiyakum sunan allazina min qablikum, sannan kuma ya shiryar da ku tafarki na waɗanda suka tafi. Ubangiji ta'ala zai nuna muku dokoki na shirya wanda za ku bi, kuma zai nuna muku tafarki da hanyar waɗanda suka gabaje ku wanda suka saba wa Allah, dan ku gane hanyar gaskiya ku bi, ku gane hanyar fata ku nisanci. Kamar yadda Allah ce wa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin.
Muna rarrabe ayoyi domin hanyar mabarnata ta fito fili a gane ta, a nesance ta, a kauce mata. An gane ku? Wa yahdikum sunan allazina min qablikum wa yatuba alaykum. Ubangiji ta'ala kuma yana son ya karɓi tuba akan ya karɓi tuban ku. Wallahu alimun Hakim. Ubangiji ta'ala masani ne sannan mai hikima ne. Wallahu yuridu an yatuba alaykum. Allah na son karɓi tuban ku ku mummune. Wa yuridu allazina yattabi'una shahawati, amma waɗanda suke bin sha'awarsu da son zuciyarsu, su kuma suna son an tamilu mailan azima, ku karkata karkata babba. Ma'ana su so suke ku fada cikin fasikanci, ku zaɓi rayuwa ta zina sama da rayuwa ta auratayya. Da haka sai su rinka zuga ku, ko ke ɗan ya rinka zuga ku, yana faɗa muku aure akwai wahala. Dan me kullum a tambaye ka cefane, yau ba lafiya, gobe ana asibiti, yau an haihu, duk wannan akwai wahala. Amma idan mutum yana da wata wato kawarsa, yana da wata karuwarsa, yana da wata farkarsa da yake fasikanci da ita, duk wannan babu wannan nauyin komai a kansa. Za ku haɗu ne, kin zo na zo, shikenan kuma kowa ya kama gabansa, nauye-nauyen da ya shafi rayuwarsa baya kansa. Haka shi ɗan ke ƙawata wa mutane. Yuridu allazina yattabi'una shahawat, ko wanda ba sa koshi da sha'awar kyamace, yau sun boce, gobe sun boce, a madadin su takaita ga matar aure ta halal, ɗayan ce, biyun ce, ukun ce, su takaitu akan na halal, sai kasance sun ɓata kan lokaci, yau suna can, gobe suna can, jibi suna can gudu. Yattabi'una shahawat. So irin waɗannan so suke yi an tamilu mailan azima, ku karkata karkata mai girma, ku bi tafarki irin nasu. Duk fasiki so yake jama'a su zama fasiki. Duk wanda ya kafirce ma Ubangiji, wai kuma so yake jama'a ma su kafirce wa Ubangiji. Duk mai bin son zuciya so yake jama'a duk su zo su bi son zuciya. To Ubangiji ta'ala shine ke jan hankalinku kada ku biye musu, don su suke su batar da ku bata wanda yake mai girma. An tamilu mailan azima. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Ubangiji ta'ala yana son ya kawo muku sauƙi da rangwame. Da haka sai ya sassauta muku cewa ya halatta ku auri bayi idan ba ku da halin auren mace wadda take ɗaya. Da haka ya kawo muku wannan shine yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Dan adam a halittarsa an halitte shi na da'ifi mai rauni. Wani lokacin zai iya jurewa, wani lokacin ba zai iya jurewa ba. Wani lokacin zai iya mukawama da sha'awarsa, bai fi ƙarfin sha'awarsa, wani lokacin kuma sha'awarsa za ta fi ƙarfinsa. Shi yasa duk da auren koyangi ba ɗaya ce daga cikin manufofi na addini da yasa a gaba ba, amma an sassauta muku shi min ajalin darura, saboda larura, shine saboda raunin ku ko mutane bil adama. An fahimta ko? Akwai wani tafsiri da gani mai ban mamaki wajen wa man lam yastati minkum fawlan, waɗanda suka fassara faul din wato ainihin mutumin da baya da yancin auren ya, sai suka fassara faul wato ba ikon mallaka din ba, a ita matar ma ita ce faul. Sannan suka ƙara sharhi a cikin tafsirin cewa kamar mutum ne wato ya ga kuyanga, yana da yadda zai yi auri ya din, amma kuma ga kuyanga ya gani, to wannan kuyangar sai yake santa, wannan baiwar sai yake matuƙar santa sama da yadda yake son ya, yana jin tsoron in har bai aure ta ba to kila zai fada cikin wani hali na kakanika yi, to an halatta masa aure. Amma gaskiya faul an iko ko kudura, dan nan gudan da aka ce kulikan insanu da'ifa duk zai ƙara fayyace mana wannan ma'ana. Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da juna bil batil, ta hanyar da Allah bai amince ba, domin al batil shine kishiyar gaskiya, wato ta hanyar ƙwace, ta hanyar sata, ta hanyar algushu, ta hanyar babakere, duk wannan ya shiga cikin ma'anar al batil, shine khilaful haqq, sabanin gaskiya ke. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum, ya halatta ku ci dukiyoyinku da juna ne in ya kasance wato kasuwanci ne an taradin da ya gino bisa ga yarda da juna minkum a tsakaninku. Yardar kai ka amince da Farashin da na baka ni na amince da hajar da ka ɗauko min, shine an taradun minkum. Lafazin illa an takuna tijaratan an taradun minkum, ko shakka babu za mu iya fahimta cikin sauƙi cewa wato istisna ne wanda ke munqati, domin al-istisna guda biyu ne, akwai al-istisna'ul muntasil, al-istisna'ul muttasil, akwai al-istisna al-munqati. Al-istisna'ul muttasil shine an yakuna al-mustasna min jinsil mustasna minhu, wato mustasna din da al-mustasna minhu duk jinsin ɗaya. Amma al-istisna'ul munqati shine an yakuna al-mustasna min ghairi jinsil mustasna minhu, ya kasance shi al-mustasna jinsin sa daban, al-mustasna minhu jinsin sa daban. Da Ubangiji ta'ala ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyinku a tsakankaninku da juna ta hanyar barna, ta hanyar zamba cikin aminci ko yaudara. Sai ce illa an takuna tijaratan, sai dai fa in kasuwanci. Shin kasuwanci kuma yana cikin abu na barna? Ba ya cikin abu na barna. Kaga ce illa an takuna tijara, tijara ɗin nan ba ta cikin abin da yake aklu amwalin nas bil batil. Wannan shine al-istisna al-munqati, wato al-mustasna min ghairi jins al-mustasna minhu. Wato duk irin wannan istisna'in aka ɗauki illa din bi ma'ana lakin a cikin larabci. Ma'ana ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyinku a tsakankaninku da juna ta hanyar barna. Lakin an takuna tijaratan an taradun minkum fala ba'as. Amma idan za ku ci dukiya a tsakaninku da juna ta hanyar saye da sayarwa, babu laifi, babu laifi. Shine lakin take nufi, wato illa din. Lafazin at-tarabi akan sa ake gina kasuwanci. Ka saya na sayar. To yaya zan yi in gane ka sayar, ka saya na sayar? Shin ta hanyar aiki ko ta hanyar magana ko ta hanyar duka biyun? Fuqaha sun tattauna. Waɗansu suka ce at-tarabi la budda an yakuna bil aqwal. Eh, wannan littafin nawa? Ke naira 1000. A'a, 800 dai. A'a, 850. Har aka yi 850. Kaga wannan tarabi ne ta hanyar zance, kace kawo kuɗin. Ni na yadda da farashin 850, kai ka yadda da wannan farashin kuma zan karɓi littafi ka abin da shine tarabi din, ka yadda na yadda. Suka ce dole yarjejeniya ta fuskar kasuwanci dole a yi ta da baki ƙarara, haka waɗansu suka abu suka. To amma waɗannan sun matsanta da yawa, domin wannan ko shakka babu zai zama akwai kunci in muka ɗauki wannan fatawa. Waɗansu malaman suka ce a'a, at-tarabi yakunu bil af'al, yakunu bil aqwal, yakunu bil isharat. Ko ta hanyar ishara ne. Kana zuwa kasuwa sai ga wannan littafi, sai ga an rubuta naira 800 a ciki, sai ka kirgo naira 800 ka ajiye, ka ɗauki littafin ka yi tafiyar ka. Kun yi magana da mai saye da sayarwa, kun yi magana saye da wani, cinikin ya halatta ko bai halatta ba? Amma in mun ɗauki maganar wanda suka ce sai an yi magana baki da baki, yawu da yawu, ai kaga akwai kunci a ciki. To amma ka'ida shine at-tarabi, duk abin da wato aka yi wanda ya nuna yarda, aiki ne magana sai ya halatta. Shine ai wannan mai muka yake cewa ma dalla ala rida wa indi mu'afati, ko da kawai zuwa kai ka bayar na karɓa, ba mu cewa kowa komai ba, na baka farashi ka bani haja, shikenan ciniki yayi kenan. Illa an takuna tijaratan an taradun minkum. Allah maɗaukaki ce wala taqtulu anfusakum. Wato kaga kenan a nan a fayyace in mun bi ayar, kila wani mai ƙaramin fahimta yake to ayar tana nuna babu wata hanya da ya halatta a samu kuɗi a cikin kasuwanci. Dan Allah ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai ya rufe zance. Ma'ana in banda saye da sayarwa babu wata hanya da ya halatta mutum ya samu kuɗi ko ya ci kuɗi a cikin ta. To ‘yan albashi ya za su kenan? Ko kuma saye da sayarwa ne? Eh, idan an yi tawili saye da sayarwa ne, dai ijara yana cikin albai. Malamai sun yarda cewa ijara wato leburanci yana daga cikin abin da ake kira albai, domin shi wancan ya baka kuɗi, kamfani mai zaman kansa ko na gwamnati ko gidan wani Alhaji ya baka kuɗi, kai kuma ka ba da energy ɗinka da kuzarin. Ma'ana me ka sayar? Sadakinka, wato ba sadakinka ba, kuzarinka, kwazanka da himmarka da kazar-kazar ɗinka ka sayar, shi kuma ya baka kuɗi, shi ya amfana da kuzarinka, sai kuma ka amfana da kuɗinsa. Shi ma kasuwanci ne. Ah, wannan ma ba littafi ba aka ba shi kuɗi, wancan ba a tamba bayar aka ba shi kuɗi, kai ma sai ka ba da kuzarinka sai aka ba da kuɗi, sai ka ba da awanninka 8 zuwa 4 na yamma sai aka ba kuɗi, kai ma kasuwanci. Illa an takuna tijaratan. Ko akwai wanda ya sai ce ba ba?
Illa an takuna tijaratan an taradun minkum. Wannan yana cikin kasuwanci. Wato sai wannan ya nuna wato kasuwanci ma'anarsa tana da faɗi cikin addinin musulunci. Shi yasa ma don shi a hakikanin tijara shine mu'awaza. In baka kaza ka bani kaza. Kila abin da na baka irin wanda ka bani ne, kila irin su daban. In baka kaza ka bani kaza iri ɗaya, ma'ana in baka kuɗi ka bani kuɗi. Haɗaɗɗiyar naira 100 dan ka bani naira 100 walariya, kaga kuɗi na baka ka bani kuɗi. Dala ta America ka bani naira ta Najeriya, kuɗi na baka ka bani kuɗi. Ina fata an fahimta. Sannan in baka kaza ka bani kaza, in baka kuɗi ka bani atamfa, in baka kuɗi ka bani littafi, in baka kuɗi ka bani buhun shinkafa ko na dawa ko na gero ko na masara ko na sukari. Kaga wannan wani abu na baka ka bani wani abu. Shi yasa hatta jihadi sai Allah ya sa masa suna kasuwanci, dan ka bayar da dukiyarka da jikinka gaba ɗaya, Ubangiji kuma ya baka aljanna. Kasuwanci, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi muqabil madha bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Ka karanta alqur'ani, kai zikiri, kai infaki na dukiyarka don Allah, wato ka bayar da wannan, shi kuma Allah ya baka aljanna. Allah ya samu suna kasuwanci. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Saboda me? Liwafiyahum ujurahum. Talau kitaballah liwafiyahum ujurahum. Aqamu salata liwafiyahum ujurahum. Anfaqu mimma razaqahum liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. Kaga wannan mubadala ce, ai mu'awada ce. Wato ta kalmar kasuwanci na da faɗi kenan. Illa an takuna tijaratan an taradun minkum. Allah ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku, kada ku kashe kawunanku. Inna Allaha kana bikum rahima, Ubangiji mai jin kai ne a tattare da ku. Lafazin kada ku kashe kawunanku ya shafi ma'anar kada ka kashe ni kar in kashe ka, domin kashe kada zan yi kamar kashe kaina ne saboda dangantaka ta musulunci da ke tsakaninmu, sannan kuma saboda ukubar da aka yi tanadi ta kisa na nima za a kashe ni, kaga na kashe kaina ne. Da haka lokacin da na kame hannuna ban kashe ka ba, kaina na yi wa gata a musulunci, da in na kashe ka na kashe kai. Yasa waɗansu malamai suka ce abin da aya suke nufi la yaqtul ba'dukum ba'd, kada sashin ku kashe sashi, shine ma'anar la taqtulu anfusakum. Waɗansu malamai suka ɗauki ta badan nan la taqtulu anfusakum, kar kai amfani da makami da zaka kashe kanka, domin idan kai amfani da makami da zaka kashe kanka don wani abu na bakin cikin rayuwa, ko shakka babu ka jawo wa kanka cikin Allah, ka jawo wa kanka uquba ta Allah a ranar tashin kiyama. Shine ma'anar wala taqtulu anfusakum, kar ku yi ƙoƙarin, kada ku yi yunkurin kashe kanku. Inna Allah kana bikum rahima, Ubangiji ta'ala mai jin kai ne akan ku. Sannan yana daga cikin kashe kai, yadda waɗansu malamai suka ce mutum ya yi amfani da wani abu ko ya ɗauki waɗansu kaya a kansa wanda ya san lalle sun fi ƙarfin shi, za su iya murɗe musu wuya, za su iya lahanta shi. Ko mutum ya bi wata hanya bisa ga kasada, ya san cewa idan mutum ya bi wannan hanya daga wuri kaza zuwa wuri kaza, tsammanin ya ci karo da abin da zai zama sanadiyar mutuwarsa ya kai darajar 70 ko 80 cikin 100, duk da haka yake ya bi. Wannan yana daga cikin kashe kai. Haka yana daga cikin kashe kai, janaba ta kama lokacin sallar asuba yayi, baka da ruwa mai sanyi da zaka yi wanka, a mai zafi da zaka yi wanka, baka da abin da zaka dumama sai ruwan sanyi. A madadin ka yi taimama sai kace kai sai ka yi wanka. Ina daga cikin kashe kai, inda zaka mutu a sakamakon haka ka kashe kanka. Ina fata an fahimta. Ko ka ji raunuka a jiki sai yadda ba za ka iya amfani da ruwa wajen alwala ba, dan in ka jika raunin, raunin zai iya jinkirin warkewa. To kaga nan gurin idan kace kai dole saboda takawa sai ka yi alwala, saboda takawa sai ka yi wanka, ka jika raunin, raunin kuma ya buɗe kuma ka zo ka mutu, ma'ana ka kashe kanka kenan. Kalmar wala taqtulu anfusakum tana da faɗi. Kar ka shiga kowace irin kasada wadda galibi an fi tsammanin mutuwa a cikinta. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man halafa ala millatin ghairi al-islam kaziban fa huwa kama qala. Dukkan wanda ya rantsu da wani addini da ba na musulunci ba yana mai ƙarya, to ya zama dan wannan addini. Wa laysa ala ibni adama nazrun fi ma la yamlik. Bai halatta ba dan adam yayi bakance cikin abin da bai mallaka ba.
Wa man qatala nafsahu bi shay'in fid dunya, wanda duk yayi amfani da wani makami ya kashe kansa a duniya, uzziba bihi yawmal qiyama, ranar tashin kiyama da wannan makamin za a yi masa azaba. Wanda ya ɗauki wuka ya daba wa, ranar tashin kiyama da wannan wukar za a rinka masa azaba, ana ta daba masa a cikin ana zare. Wa man la'ana mu'minan fa huwa ka qatlihi, wanda ya la'anci wani mummuni ya kiraye shi sunan sa ya la'ance shi ba bai cancanci la'anta ba, to wannan la'antar da ya masa kamar kisan sa kenan yayi. Wa man qadhafa mu'minan bi kufrin fa huwa ka qatlihi, wanda duk ya samu wani mummuni bawan Allah sai ya jefe shi da cewa kafiri ne, ya kafirta shi kawai dan san rai, ba dan mutumin ya yi abin kafirci ba, hukuncin sa kamar ya kashe shi kenan. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Hadisi ya tabbata cikin Sunan na Abi Dawud daga Amr bin al-As ya ce ihtalamtu fi lailatin baridatin fi ghazwati zati salas. Yaki ne da ake kira ghazwatu zati salas. Sai ya kwanta barci da daddare shi Amr bin al-As, sai yayi barcin saduwa da mace, gashi kuma a daren ana sanyi na muku-muku, sanyi mai tsanani. Yace fa ashfaqtu in iktasaltu an ahli, sai na ji tsoron in har na ce zan yi wankan janaba in kila ma in mutu. Fa tayammamtu, sai na yi alwala, thumma sallaitu bi ashabi, fa tayammamtu kai sai na yi taimama, thumma sallaitu bi ashabi as-subha, sannan na je na samu mutane na ne musu jagorancin sallan asubahi, su da alwala su kuma da taimama. Fa zakaru zalika lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai suka ji sai kawo annabi sai gumi, suka ce ai limamin mu wato yayi mafarki, a madadin yayi wanka bai yi ba, sai ya taimama ya zo ya mana sallah. Sai kai kara. Fa qala, sai manzo Allah ce ya Amru, sallaita bi ashabika wa anta junub, yanzu kai ka je kaiwa mutane sallah alhali da zanaba a jikinka. Manzo Allah ya faɗi wannan magana yana tsokana sai ga yana da hujja ko ba da ita. Fa akhbartuhu billadhi mana'ani min al-ibtisali, ya ce eh manzo Allah haka ne da zanaba a jikina ne, amma abin da ya hana ruwan sanyi, ga sanyi, ga ruwa mai sanyi, ba zan iya amfani da shi ba a cikin wannan lokaci na sanyi. Wa qultu, nace inni sami'tu Allah yaqulu wa la taqtulu anfusakum, nace ku bayan Allah ni fa na ji Allah ya faɗa cikin Alqur'ani wa la taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Fa dhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa lam yaqul shay'a, sai manzo Allah ya fashi da dariya bai ce komai ba. Ma'ana hujjarsa da ya kafa hujja da wannan aya ta shiga ko bata shiga ba? Manzo Allah ya yi endorsement ta samu shiga hujja. Daga kalmar wala taqtulu anfusakum tana da faɗi, inna Allaha kana bikum rahima wa man yaf'al zalika udwanan wa zulman, dukkan wanda ya aikata haka, ya aikata wato kisan kai din, udwanan dan ƙetare iyaka, wa zulman dan zalunci, fa sawfa nuslihi nara, lalle da sannu za mu shigar da shi cikin wuta, wa kana zalika ala Allah yasira, shigar da shi cikin wuta din a sakamakon abin da ya na barna abu ne mai sauƙi a wajen Allah ta'ala. Lafazin udwan da lafazin zulma ma'anahuma mutaqarib, wato ma'anarsa kamar kusa da juna ne. Ya halatta ayi atafi dan saboda lafazin ya sha bamban, amma ma'anar duk dai kamar fa alfa qawlaha kaziban wa maina, yani al-kadhibu da al-mainu kaga duk ma'anarsa ɗaya. Ubangiji sai ce
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا. واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما.
Ubangiji ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan har kun nisanci manya-manyan ababen da aka hana ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, to za mu kankare muku kurakuranku wanda ba su kai kaba'ir zunub ba. Wa nudkhilkum mudkhalan karima, sannan kuma mu shigar da ku wurin shiga na karamci. Nudkhilkum mudkhalan, a wata qira'a nudkhilkum madkhalan karima. Idan an ce al mudkhal wato yakan ɗauki ma'anan al idkhal masdari ke.
Sannan yakan ɗauki ma'anan ismul makan kenan, yani makanud dukhul. Za mu shigar da ku wurin shiga mai girma, ko za mu shigar da ku shigarwa ta karamci, shine wani dukankum mudkhalan karima. Sannan kuma shi kansa madkhal yana ɗaukar ma'anan masdar ko kuma ismul makan. Wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kafin wannan, wato Ubangiji ta'ala ya ce zai kankare mana ƙananan laifuka idan mun nisanci kaba'ira. To hakikanin gaskiya menene kaba'ira? Ya tabbata da cikin hadisi manzon Allah ya ambaci kaba'ir guda bakwai a hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari ya rawaito. Ya ce daga cikin su akwai shirka, akwai sihiri, akwai kisan kai, akwai cin kuɗin ruwa, akwai cin dukiyar maraya, akwai gudu ranar da ake yaƙi na musulunci, sannan akwai jifar mace mummuna wadda bata zo bata gani ba. Waɗannan manzon Allah ya lissafa su cikin kaba'ir. A wani hadisin daban wanda ba wannan ba, imamin da sa'i ya rawaito shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa guda uku, sai bai ambaci guda wato da suke bakwai ba. A wani hadisin ya lissafa hatta mutum ya zagi mahaifansa yana daga cikin abin da ake kira kaba'ir. To shi yasa waɗansu malamai suka tattauna adadin kaba'ir ɗin nawa ne, malamai suka tattauna. Waɗansu suka ce adadin kaba'ir bakwai, suka kafa hujja da wancan hadisi. Waɗansu suka ce 10, wancan hadisin da waɗansu ukun da ke wani hadisin daban. Waɗansu suka ce adadin kaba'ir za su kai 70, waɗansu suka ce za su kai 700. A taƙaice dai magana wadda take alqaulul ajma, zance mafi tara ɓangarorin magana a cikin tantance ma'anar kaba'ir shine cewa babu wani laifi da yake sunansa kabira in mai shi yana tuba, babu wani laifi da yake sunansa kabira in mai shi ya zarce a kansa bai daina ba. Ina fata an fahimta. Zarcewa a kai zai mayar da saga'ir ta zama mai kabira. Tuba na rasar da kaba'ir ɗin ya zanto babu. To kafa hujja da hujjoji da dama daga cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wa muhaqqaratiz dhunub, ku kiyayi ƙananan laifuka da kuke ganin su ba komai ba. Sai ce kuna son in buga muku misalin su kamar matafiya ne suna tafiya a daji sai suka yada zango, za su dafa abinci su ci babu itace. Sai shugaban tafiya ya ce kowa ya tafi, ba abin da nake so ya kawo mun sai tsumangiya ɗaya ko sanda ɗaya ko kara ɗaya. Mutanen ko suna da yawa, wancan ya kawo sanda ɗaya, wancan ya kawo tsumangiya ɗaya, wancan ya kawo kara ɗaya. Da suka zo ɗai ɗai ɗin nan sai suka haɗu, sai aka dafa girki har aka ci abinci kuma kowa ya tafi. Yace irin yadda ɗai ɗai ɗin can wanda kowane ɗaya shi karan kansa baya hallakarwa, amma da ya haɗu da ɗan uwansa suka haɗu suka dafa girki, to haka ƙananan zunubai suke, kowane ɗaya shi kaɗai sai ga ba komai ba ne, amma in ya haɗu da ɗan uwansa sai ya ƙara ƙarfi. Ina fata an fahimta. Shi yasa lalle kar mutum ya raina ƙaramin zunubi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar akan wannan. Kuma da yawa daga cikin malamai magabata sukan ce alama ce ma ta nifaka mutum ya yi laifi sai ga ɗan kankani ne laifin. Kamar yadda alama ce ta imani mutum idan ya laifi sai ga girman laifin. Mummuni sai ga girman zurbansa kamar girman dutsen Uhud, sai wannan ya ja shi zuwa ga tuba da istighfari da yin nadama kan abin da yake. Munafiki sai ga girman laifinsa kamar kuda da ya bi ta gefen gidan sa wuce, ba komai ba ne wannan. Alamar imani kenan lalle sai mutum yana ganin girman laifinsa. A taƙaice dai ko shakka babu akwai kaba'ir, ko shakka babu akwai kaba'ir, dan in ba dan haka ba da Allah zai ce ba nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima in tajtanibu kaba'ir, bayan kullu kun kaba'ir a ce nukaffir ankum sayyi'atikum. Wannan nan sayyi'at din a dai nan sai kaba'ir din, duk da cewa a wani wurin sayyi'a din kuma ta kai kaba'ir, dan Allah ce bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Khati'a a can sai aka fasara shi shirka. Nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Ubangiji ya ce kada ku goraci abin da muka fifita sashin ku akan sashi. Allah ya fifita dan uwanka da wani abu, kar ka yi burin samun nashi. An fifita ka da wani abu akan sa, kar ya yi burin samun naka. Shine la tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kada sashin ku ya goraci abin da wato dan uwansa ya mallaka. Hadisi ya tabbata cikin sunan Tirmidhi daga Ummu Salima take cewa yaghdu rijalu wa la yaghdu nisa wa innama lana nisful miras. Yanzu haka abin zai kasance maza su tafi su yaki su samu ladan jihadi da shahada, mu ba ma yaki. Haka abin zai kasance maza su samu kasan mace biyu a cikin rabon gado. Fa anzalallahu wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Sai Allah ya saukar da wannan aya, la tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd.
Haka malamai suka ruwaito wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce ta fuskar riwaya. To sai dai kuma faruwar wannan magana na Ummu Salama ya kasance ayat ta sauka dan ita ta bata ansa, ko shakka babu ya ci karo da zahirin larabcin aya. Dan wala tatamannau, wawul din da ke wawul jama'a, ana magana dai li jama'ati dhukur ba jama'atul nisa'i. Da mata ne dai wala tatamannaina za a ci ma faddala Allah bihi ba'dakunna ala ba'd. Ina fata an fahimta. Allah wala tamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Da haka wannan riwaya ta Tirmidhi duk da ta inganta ta fuskar riwaya, amma cewa ita ce sababin nuzul na wannan aya irin yadda malamai suke kawowa, al'amari ne wanda ke fihi nazar, yana buƙatar a sake dubai shi. A ba ko wata riwaya daban a can wani saƙon cikin littafin Abd bin Humayd daga Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, wanda yake abin da ya faru shine mata sun rinka faɗin cewa eh lallai wato yaya mazaje aka fifita su da yaƙi, mu ba ma zuwa yaƙi. Sai da maza suka ji sai suka ce a to ai mu ma yanzu abin da muke gani yaya za a ce idan muka yi aiki ta fuskar lada daidai ke da aikin ku, ai kamata aikin da muka aka ba mu lada 10, ku idan kun ga ba ku 5, in an ba ku 10 a ba mu sai a yi kamar rabon gado da zakari misal hazal unsayin. Amma sai aka yi uniform cikin alqur'ani, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Kaga man ta shafi namiji ta shafi mace, duk wanda ya aikin lada ɗaya yana da sakamako guda 10, mace ne namiji ne. Ko ma aka haɗe aka ce inna akramakum inda Allah atqakum, wanda yafi kusanci da Allah wanda yafi takawa. Ma'ana ba kasancewar ka namiji ke sa ka fi falala ba ko kuma yawan aikin lada, sai in takawarka ta sa ka fi yawan aikin lada. In mace ta fi ka yawan aiki, eh idan an zo wajen falala ita mace da kai namiji ka fi ta falala, amma kuma ta fi ka lada a wajen Ubangiji dan ta yi aikin da kai baka yi ba, ta yi kwazon da kai baka yi ba, ta yi azumi da kiyamul lailin da karatun Qur'anin da kai baka yi ba. Kenan inna akramakum indallahi atqakum. To wannan ne ya haɗu guda biyu, mata sun faɗa, maza ma sun faɗa, sai Allah ya saukar da wala tatamannaw ma faddala. Ko shakka babu wannan zai fi insijami, wato dacewa da matin da juna tsakanin sababin nuzul ɗin da ita aya, domin wala tatamannaw ya shafi mazaje ɗin kenan, kuma duk lamiri da ya shafi ɗa namiji cikin alqur'ani ya mace mata shi. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Allah ce lirrijali nasibun mimma iktasabu, mazaje suna da kaso na abin da suka aikata na lada in sun yi aiki. Walin nisa'i nasibun mimma iktasabna, sannan mataye suna da kaso da rabo na abin da suka yi aiki da shi, suka yi aiki na lada a wajen Allah. Kaga kun saka babu wato ko mazaje da kuke cewa wai a baiwa mata rabin abin da ake baku na sakamako, kowa za a bashi daidai aikin su, daidai rabon da ya kamata ya samu na sakamako. Was'alullah min fadli, ku nemi Allah falalarsa. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da kowane irin abu. Ko nemi falala a wajen Allah. Nan gurin Allah yake cewa mu roƙe shi shi da kansa. Was'alullah min fadli, a wata qira'a wasalullah min fadli, ku roƙi Allah falalarsa. Manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ya bayyana cikin hadisi cewa dukkan wanda baya roƙon Allah to Allah fushi ma yake. Shine wani malami ke cewa Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Wato Ubangiji fushi yake lokacin da bawa bai roƙe shi ba, amma dan adam kuwa lokacin da ka kai roƙonsa lokacin yake fushi da kai. Bambancin kenan. Duk wadatarsa, duk sarautarsa, duk kuɗin shi, in ka roƙa yau ka roƙa gobe sai ka jaji haushinsa. Amma Allah ka roƙa yau ka roƙa gobe da jibi da gata, jiya da shekaran jiya da makon jiya duk ka roƙa kuma bai gaji ba. Subhanahu wa ta'ala. Was'alullaha min fadlihi inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. At-tamanni aslan ka ga wani abu a wurin wani kai burin kai ma ka samu irinsa, ba shi halatta sai cikin ababe guda biyu, kamar yadda hadisi ya nuna haka cikin Bukhari da Muslim. Abu na farko, ka ga wani mutum Allah ya ba shi ilimi na addinin musulunci, yana aiki da ilimin, sai ka ce ya Allah ka bani ilimi irin nawa ne in yi aiki irin nawa ne. Abu na biyu, ka ga wani bawan Allah, Allah ya ba shi dukiya, yana ciyar da dukiyar wajen ayyuka na alkhairi. Ya halatta ya Allah ka bani dukiya irin tawa ne in yi aiki irin nawa ne. In ban da wannan bai halatta ba ka ga wani abu a wurin wani ka roki Allah baka irin. Haka manzo Allah nasin ta cikin hadisi. Ka ga wani da mace sai Allah bani kyakkyawar mace irin ta wani, bai halatta ba. Ka ga wani da mukami, ya Allah bani mukami irin na wani, bai halatta ba. Ka ga wani da minista, wani kwamishina, wani gwamna, ya Allah bani irin gwamnan jiha da ka ba wani. A'a. Ina fata an fahimta. In dai zaka danganta da wani, amma in kai shiru kawai a baka kawai ba tare da ka danganta da wani ba.
Ka ga wani abu a wurin wani ka ce a baka irin sa, dole sai wannan guda biyun kadai manzon Allah ya ba da izini. Kuma kar ku manta guda biyun nan fa ba wai kawai mai ilimi ba, mai ilimin da yake aiki da shi, ba wai kawai mai dukiya ba, mai dukiyar da yake aiki da ita. Kuma kai ba ka roƙi irin ilimin ba, sai ka roƙi ilimin da irin aikin shi a haɗe. Ba ka roƙi makamancin dukiyar ba, a'a dukiyar tare da irin aikin da yake yi. Amma kaga sai wani ma na taɓa ganin wata addu'a a wani wuri an rubuta wannan cewa Allah ba shi kuɗi irin na ɗan ƙaruna. Kaga wannan halaka ce a baka kuɗi na ɗan ƙaruna. Na farko a wani banki zaka ajiye, ya zaka yi kashi, ina kwanakin zaka cinye kuɗin. Na biyu ɗan ƙaruna da aka yi masa wa'azi bai ji ba, ma'ana kai ma idan ka samu an maka wa'azi ba za ka ji ba. Ai kaga ya kamata mutum ya shiga taitayinsa, ko shakka babu in za mu yi addu'o'i mu tsaya. Ina ganin saboda yadda lokaci ya ja sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana.